Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa Dr. Umar Alkali, Umar Shehu Aliyu Alkali, wanda muke ce masa Dan Maliki, mai gidanmu, da ni da Professor Mansur, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Annan ba ku so karatun nan ba. Allah ya ƙara lafiya. Wallahi darasi ne mai muhimmanci wanda 'yan yankin nan hakika an kawo muku babbar garaɓasa da karatu wanda ake buƙata. Ƙalubale ga kowane uba shine a wannan ranar a ce ya fito da kansa ya zo ya zauna, kuma ya fito da 'ya'yansa. Wallahi muna missing abubuwan alheri. Wannan shine abin da muke buƙata a yanzu. Wannan shine abin da muke buƙata a yanzu. La ilaha illallah, ma'anaha, shurutuha wa nawaqiduha wa fadluha. Wannan su ne manya-manyan abin da ake buƙata. Menene yake warware maka musulunci? Ku duba duniyar mu ta yau, duniya ta rashin mutunci, ta babu kimanta juna, babu mutunta juna. Ka yadda ka yi duk wani abu na rashin mutunci, ko da bayan shekara 100 a ci gaba da ganin rashin mutunci. Kuma jarabawa da muke da ita yanzu, rashin mutuncin is recorded. Rashin mutuncin yana nan yana rubuce. To ya dace mu shagaltu daga, mu watsar daga wa'ancan abubuwan, zo mu shagaltu da aƙida. Aƙidar mu, me Allah yake so, me Allah baya so, ya Allah yake so a masa, menene Allah baya so ka yi, ya za a yi ka zauna da Ubangijinka lafiya. A matsayinmu na 'yan adam da lallai dole ne sai mun yi kuskure tsakaninmu da Ubangijinmu, ta ya za a yi ka daidaita da Allah? Yanzu ba abin da muke fama kenan, abin da ya dace mu tsaya mu yi taimaka kanmu kenan. Wallahi malam da ya taɓo mana rasuwar malaminmu Sheikh Ahmad ba, wanda tsakaninsu da Malam Dawud wata 3 kenan, ko wani abu makamancin haka, kwana 40 ne mako. Dukka waɗannan mutane ne waɗanda sun dasa alkhairi sun tafi. Yanzu abin da zan tambaye kai da tambaye mu gaba ɗaya, kai me kai irin nasu in yau Allah ya ɗauki ranka? Yadda Malam Umar ya faɗa ɗin nan, kai me kai in yau Allah ya ɗauki ranka za a ce ka yi? Shekara 36 yana karantar da irin su dokta, irin su Malam Umar. Kuma yanzu abin da yake karantarwa gashi yana karantar da mutane. Allah, akwai riban da tafi wannan? Ɗazu ina tahowa a mota da wanda muke tare a mota, sai muke ganin wani maganan wani babban mai kuɗi da ya mutu. Kuɗin ya wuce duk inda kake tsammani, da irin rigingimun da yake cikin family akan harkar kuɗi ne. Sai na ce, na ma a ce malami ne, da malami ne babu wannan rigingimun. Sannan abin da ya karantar al'umma kuma ana nan ana ta amfanuwa da su. So kullum abin da zaka zauna kai tunani shine a rayuwarka, wai yau idan Allah ya ɗauki ranka, menene ka tafi ka bar shi a ajiye wanda Allah yake so fa a gane, wanda Allah yake so. Ba ka mutu ana scrolling a social media, ana ganin muryanka, ana ganin kana tsine wa mutane, kana zagin mutane, kana cin mutuncin mutane. A'a, yanzu Sheikh Ahmad, wa ma ya san shi a wannan social media ne? Wa ya san shi? Amma aikin alkhairinsa yana nan. Dama buƙatuwan a yi aikin, Ubangiji ya karɓi aikin, ba buƙatuwan a zo a yi ta nuna wannan abun ba. To ma za ƙaddamta lidinillah, da ni da kai da mu, menene muke yi wa addini wanda in mun yi shi yau Gobe muka yi, jibi muka yi, duk sanda muka yi yana nan yana wanze. Ba wanda muka yi wa kanmu kaɗai ba, wanda muka yi wa al'ummar mu. Wannan kuɗin da muke tara aikin banza ne. Ka ɓata wuninka kana tara kuɗi baka zuwa neman karatu, aikin banza kake. Za ka mutu, matar da 'ya'yan da kake tarawa, in baka yi sa'a ba matar wani ya aure ta shigo gidan. Wallahi tallahi in baka yi sa'a ba, 'ya'yan da ka tara musu kuɗin wani mutum ne zai amfana da su. Gidanka fa, ka ci bashi, ka ci kuɗin haram, ka ɓata wani, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani don ka samu kuɗin. Ka gama samun kuɗin, wani kuma ya zo ya amfana da kuɗin. Kai wani irin mahaukaci ne? You are very stupid. Inda zaka tara abu ta hanyar rashin mutunci kuma wani ya amfana, babu ta inda zaka more rayuwarka sai ta hanyar ka zo guraren karatu ka amfana da irin waɗannan karatuttuka. Duk hayaniyar nan ana irin wannan, ba za mu shige ta ba. To shi yasa shi malam ina taya shi murna, shi malam mai karantar da wannan littafin, domin ku shine farkon beneficiary na wannan abin da yake karantarwa. Wallahi yau abin da ya ɗan yi muraja'a ya taho da shi ya karanta, wallahi ya fi ku fa'idantuwa da shi, ya fi ku amfanuwa da shi. To shi yasa duk gurin karantarwa, alhamdulillah, ga wata ni'ima, duk da cewa sharri da alheri ce. Ba na damuwa in zan yi karatu yanzu in duba mutum nawa ne a gabana, masu waye suke zaune, ba na damuwa da wannan. Ko yaro guda ɗaya Allah ya wa karatun albarka. Sheikh Ibn Baz in ka zo majalisa haka za ka gani, amma bayan ya rasu da albarkokin nan suna ta yawo. Amma ba laifi ba ne kuma ƴan uwanmu da muke tare da su a shajja'a su wajen wannan alkhairi din. Makwabci da ba a ganin sa, wani ina kake ne? Rana ɗaya ne fa muke da ita. Malam yana tasowa daga nisan duniya ya zo ya baka karatu, kai kuma a gidanka. A yadda ka'idan take fa, ku ne za ku tashi ku ji inda gidansa yake. Shi malam ɗin da yake ba mu karatu, shi fa ba a je an bashi a gidansa ba. Shi fa duk malamin da yake faɗan fa bin su yake yi. Amma kai da za a zo gidanka a baka, ka fito da 'ya'yanka ka zo su ji karatu kyauta. Wallahi galibi malamai na Allah, wallahi addu'an da suke ko, ya Ubangiji ka sa motata in ta samu ta tsufa ni zan siya da aljihuna. Ya Allah ka sa har na gama Allah ya ɗauki raina, karatun da zan zo na karantar da mutane na, Allah ka bani falalan da ni zan sa mai a mota na, ba na sauraron kowa. Kullum haka suke wannan addu'a ne. To kar ku bari alkhairi ya zo a yi wasa da shi. Wannan na faɗa ne don ƙara mana ƙarfin gwiwa. Alhamdulillahi, kuma na ga wasu akwai littafai da ake riƙe da su, a yi ƙoƙari a saya mana copies ɗin, a sai copies ɗin. An zo masallaci yana da copies ɗinsa, wanda ya zo da nasa ya riƙe, wanda bai zo da shi ba masallaci a da ɗauka, a yi an gama a mai da shi a ajiye. A yi ƙoƙari a yi wannan. Malam, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya amsa mana. Lokaci ya tafi, na zo na sa malam ya gama karatu, ba zan shiga da yawa ba. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Na shigo saboda ziyaran 'yan uwanmu da suke daura na university ta Abha wanda take ƙasar Saudi Arabia, wanda ɗan uwanmu, amininmu Dr. Fadl Kura ya zama da shi yake ta tuntuɓar mu, muna wannan program ɗin, yaushe za ku shigo? So mun shigo wannan zumunci ɗin ne da sauran ɗalibai abokanai da aka shigo da kuma sauran malamai da suka zo daga Saudi Arabia, duka a yi musu zumunci. A wannan ya zama ita ribar kafa ce. Allah ya mana albarka, Allah ya amsa mana gaba ɗaya. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ونستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.